Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Rikicin PDP: Dalilin da ka iya sa Atiku ya rasa ƙuri'un Kano a zaɓen 2023. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, na iya rasa damar kawo jihar Kano a zaɓen 2023. Bayyanar Muhammad Sani Abacha, wanda Atiku da kwamitin NWC na PDP ba sa so, a matsayin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar a jihar, babban barazana ce ga takarar Atiku Abubakar. Wata babbar kotun tarayya a Kano ta ayyana Abacha a matsayin sahihin ɗan takarar PDP a zaɓen gwamnan 2023 a jihar ta Kano. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP), Atiku Abubakar, na iya rasa ƙuri'u masu yawa a Kano a babban zaɓen da ke karatowa na 2023. Jihar Kano na ɗaya daga cikin wurare masu yawan ƙuri'u a Najeriya da su samar da ƙuri'u fiye da miliyan 2 a cikin masu zaɓe miliyan 5 da ke da rijista a yayin zaɓen 2019. Ko dai Buhari ya kawo jihar a shekara ta 2019, inda ya samu ƙuri'u fiye da miliyan 1 a cikin ƙuri'u miliyan 2, zai yiwu Atiku ya kawo jihar a zaɓen da ke karatowa na shekarar da za mu shiga, wato 2023. A ranar Alhamis 22 ga watan Disamba, wata babbar kotun tarayya a jihar ta ayyana Muhammad Abacha a matsayin sahihin ɗan takarar gwamna na PDP a Kano, kamar yadda jaridar The Guardian ta rahoto. Justice A.M. Liman a kotun ya umarci hukumar zaɓe na ƙasa mai zaman kanta INEC ta ɗauki Abacha, sannan ta wallafa sunansa a matsayin ɗan takarar gwamna na PDP a Kano a zaɓe mai karatowa na shekarar da za mu shiga, wato 2023. Sai dai kuma Atiku da kwamitin aiki na PDP ya ɗauki Wali a matsayin ɗan takarar gwamna, kamar yadda jam'iyyar a Kano ta wallafa. Wannan ci gaba ya jefa damar da Atiku ke da shi a jihar Kano a zaɓen 2023 cikin hatsari, domin dai ba taɓa goyon bayan ƙudurin Abacha ba. Alƙali ya zartar da cewa ƙuri'un da aka kaɗa wa Abacha a matsayin zaɓen fidda gwani da tsagin Sagagi ya gudanar a jihar yana bisa doka, a rahoton Daily Trust. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha ko da wani lokaci domin kawo muku sahihan labarai. Kada ku manta ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, a huta lafiya.